Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da jawabin Barista Abba Hikima, inda ya labarta cewa sun maka shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a kotu da Sufeto Janar na 'yan sanda da kuma ministan Abuja wato Wike game da yadda ake tsangwamar talakawa masu ƙaramin ƙarfi a cikin birnin tarayya Abuja, musamman 'yan arewacin Najeriya. Cewarsa a iya fahimtarsa dokar da aka yi ta kama mabarata ba kowa ake so a kora daga Abuja ba, 'yan arewa ake so a kora, ba wai masu bara ba, a masu ƙananan sana'o'i. Ko da za a hana bara, to dan me za a hana mutum dan an gan shi yana ƙaramar sana'a, yana trader ko yana tallar kaya a hanya a kama shi, bayan gwamnatin Najeriya ita ce ta jefa 'yan ƙasa cikin mawuyacin hali? Hatta mabaratan, me zai hana gwamnati ta samo musu da yanayi mai kyau, yanayin da ba za su yi bara ba? Kullum ana ƙara matse talakawa, musibu na ƙara yawa. Mu duba yadda ake ta tataɓarza da gwamnatin tarayya akan dole sai ta kawo sabon harajin VAT. Gwamnatin tarayya kullum ƙirƙiro sababbin dabaru take na jefa talaka a cikin matsala. Bari mu saurari jawabansa, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai, inda za mu kawo muku wani jawabi na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, yanda suka je suka ga wasu mata sun yi dandazo suna aikata, ana zargin cewa biki ne na 'yan maɗigo, amma ba suka rasa yanda za su yi da su saboda ɗaurin gindi da kuma abubuwa da na maslaha da malam ya ce sun duba. Duka gwamnati bata damu da irin waɗannan matsalolin ba, abin da ya dame su shine talaka wanda zai nemi halaliya. Bari mu saurari jawaban Barista Abba Hikima, daga baya sai mu ƙarin bayanin da za mu yi akai.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda kuka gani, za ku gama a Abuja Federal High Court, ma'ana babbar kotun tarayya da ke Abuja. Kuma makasudin zuwan wannan kotu shine bayan na shigo Abuja ranar Lahadi, kamar kwana 3 da suka wuce kenan, na kula wato da jami'an tsaro abin da suke wa musamman mutanenmu na arewa a Abuja. Abuja Najeriya ce, baka buƙatar visa ka zo Najeriya, amma sakamakon wani umarni da Wike, wato shine babban ministan FCT, ya ba da ran 22 ga watan Oktoba na cewa duka mabarata su bar Abuja, domin a faɗarsa masu zuwa suna yin bara a Abuja suna bata Abuja. Kuma ya faɗi cewa Abuja ce wani gari a Najeriya wanda da shi ake amfani a nuna wa masu zuwa ƙasashen da ƙasashen waje Najeriya ya take. A fahimtarsa idan aka zo aka gaban mabarata a Abuja, to za a ɗauka Najeriya gabaki ɗaya akwai mabarata kenan. Idan kuma ba a samu mabarata ba, za a ɗauka cewa gabaki ɗaya wato Abuja ba mabarata, ko kuma Najeriya gabaki ba mabarata. To abin da suka yi amfani da shi shine na kula sun yi amfani da wannan dama ta ƙoƙarin hana bara, suna kama mutane masu rauni da mutanen da aka gansu cewa suna yin wani abubuwa ko kuma wasu sana'o'i wanda sana'o'i na mutane masu rauni. Dan a gabana an kama mutane masu trader, an kama mutane da suke yawo akan hanya da kayan, in aka kayan mutum bai wani fita ba, sun kakkama su, kuma ana kama mutane kuma ana ansa cin hanci a hannunsu. Wasu kuma ana kai su wani guri a Bwari kamar detention center ne, ana ajiye su, ana azabtar da mutane akan wannan, duk ba don kuma saboda sun zo Abuja a cikin hali na kaskanci ko kuma hali na babu. To a fahimtar mu wannan ya saba dokokin Najeriya. A bisa wannan ne kuma muka shigar da shi ministan tarayya, kamar da kuke gani da wannan kara take hannuna, mun shigar da shi babban ministan FCT Nyesom Wike kara, mun shigar da ita gwamnatin tarayya, mun shigar da Director General na SSS, mun shigar da IGP na 'yan sanda kenan, mun shigar da na Civil Defense, da kuma ita kanta babbar wato gwamnatin tarayyar Najeriya, mun shigar da su kara inda muke faɗa cewa wannan abu da ake yi na kama mutane, ba ma goyon bayan bara, ba ma goyon bayan abubuwa na kaskanci, amma ƙasar ce a haka, ƙasar ce ta samar da yanayi na jama'a su yi bara domin an saka jama'a cikin mugun ƙangi na talauci. So a lokaci guda abin da suke so shine a saka jama'a cikin talauci kuma a hana jama'a su fahimci a cikin talauci ake. Wannan ba adalci ba ne ba. Wanda abin da ke faruwa yanzu shine ana kama mutane masu yin ƙananan sana'o'i, masu tireda, masu abinci, masu kaza kaza kaza, ko kuma idan an ga mutum ma kawai a zaune baya wato, ko kuma an ga kawai kaman kayanka bai wato baka yi wata shiga ta alfarma ko kuma ta cewa kai wani mai hali ba ne, sai a kama ka. To a fahimtar mu wannan nuna bambanci tsakanin masu hali da kuma talakawa wanda muke so suke wannan ƙasa. So kamar yadda masu hali suke da dama su zo Abuja, haka kowane mutum yake da dama ya zo Abuja. Wannan shine abin da sashi na 41 da 35 da tsarin mulkin Najeriya suke magana. Kowa yana da dama ya zo Abuja. In kowa da kowa ya ce Abuja zai dawo ya zauna, ba wanda doka ta hana wannan. Baka buƙatar visa ka zo Abuja. Idan ka zo Abuja da kayanka a wanke ko da kayanka a datti, kana cikin yancinka.
Idan gwamnatin tarayya ta damu da jama'a masu kwana akan hanya, ko jama'a da masu ke yin bara, ko jama'a da suke yin sana'o'i da a fahimtar su suna sana'o'i ne ƙanana, to shikenan sai a samar da jama'a aikin yi, a samar da jama'a gidaje, homeless residence da ake samu a duk duniya. Akwai jama'a da suke mutanen da ba su da gidaje, ana samun musu da shelter. Najeriya ta samar da jama'a shelter na mutanen da ba su da yadda za su. Amma baka buƙatar visa ka zo Abuja, kuma da mai hali da talaka da duk sana'a da mutum yake zai iya zuwa Abuja ya yi ta ba tare da neman wani izini ko wani abu kamar haka ba. Saboda haka akan wani muka shigar da wato shi babban minista na FCT da wa'annan mutane ƙara a wannan kotu, uwan mu su fahimci cewa lalle wannan abu da ake wa mutane, musamman wanda ake wa 'yan arewa ne, lalle wannan abu cin zarafin su ne, wannan abu shiga haƙƙin su ne, kuma wannan abu saba wa tsarin mulkin Najeriya ne. Sashi 34 ya hana cin zarafin mutane. Idan aka kama mutanen sai an sa sun kwanta a ƙasa, an sa sun yi kneeling down a Eagle Square, sun yi kneel down. Wannan ba daidai ba ne ba. Sashi na 35 ya hana ka hana mutum ya walwalarsa. Mutum ya ga dama ya ta yawon sa, in kwana zai yi na yawo ba abin da ya hana shi. Mutum ya sai kwana a gefen hanya ba wanda ya hana shi. Public properties ne. Sashi na wato 41 ya ba jama'a dama su yawo a Najeriya duk inda suke so. Zan iya zuwa in yi gida a Abuja in zauna. Zaka iya zuwa kai ta yawon ka, duk kowa an ba shi dama wannan. Abinda kawai ba da ba shine ba idan mutum yayi crime ko criminality ba. Sashi na 42 ya hana ka nuna kabilanci ko kuma ka nuna bambancin launin fata ga mutane, da mai kuɗi da talaka da musulmi da krista da kowa da kuma Najeriya ɗaya suke. Saboda haka magana a ce wani ba zai zo Abuja ba ko wani mutum ba zai zo ya abin nan ba daidai ba ne ba. Kuma wannan shine fahimtar mu, kuma a bisa wannan mun shigar da ƙara, kuma muna roƙon wani, wato muna jiran wannan kotu wato ta ba mu rana domin mu zo mu fara wannan shari'an Allah ya yarda, kuma jama'a su fahimci wannan abu da ake yi, kuma jama'a su ƙara muryoyinsu a cikin wannan kira, domin akwai wato abu da ya shafi kaskanci da cin zarafin mutanen mu a fahimtar mu a cikin wannan abu da ake. Thank you very much.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, hakika al'amari ya fito fili ga dukkan mai hankali cewa ainihin wato manyan Najeriya da yawa daga cikin su ba sa ƙaunar talaka, ba talaka wani a gaban su. Talakan da yake zuwa ya sha rana ya sha zafi ya bi layin zaɓe ya kaɗa musu ƙuri'a, wannan ita ce makomarsa. Duk irin matsin rayuwa da ake sa ɗan Najeriya yanzu ya fita ma ya nema, musamman a birnin tarayya Abuja, gani ake aibu ne. Tsakaninku da Allah, kama talaka mai yin sana'a ƙarama kamar mai yin tireda, wani alfanu hakan zai haifar ga Najeriya? Wani irin datti mai yin tireda ko mai sana'ar hannu wanda yake kewayawa da kaya a cikin Abuja zai janyo birnin tarayya Abuja? Dan ku gane cewa mutanen nan gaba ɗaya ba lissafin talaka a wajen su. Domin me? Waɗannan mutane da suke ƙananan sana'o'i, Wike da ba zai zo ya sayi a wajen su ba, sai dai su je su tura a siyo musu kayayyaki a ƙasashen waje. In ma za su sayi a cikin gida, oda ne na wajen za a kawo musu. In ma wasu su za su buƙaci zuwa kantuna, za su je manya-manyan kantuna ne na cikin birnin tarayya Abuja, gurin da zaka je ka tarar da kayayyakin da ake sayo a wajen, wata Allah inda talaka zai sai abu akan ₦5,000, a gurin sai an ce maka za a iya cewa ₦15,000 zuwa 20, kuma haka ake siya, saboda guri ne na manya ya su ya su. To haka su tunda suna da kuɗaɗen da za su je irin waɗancan gurare su siyayya, suna da kuɗin da za a yi musu odar komai daga waje, ba su hana talakawa rayuwa a birnin tarayya Abuja. Idan aka ce an hana waɗannan matasa, mutane da suke sana'o'in hannu da masu ƴan kashe-kashe a titi, to akwai talakawan da su kuma ba su da kuɗin ma da za su iya shiga kanti su yi sayayya, balle su je manya-manyan supermarket a ce su yi sayayya, balle a yi musu oda daga waje. Kaga su za a kassara. Idan ka kori waɗannan masu ƴan kashe-kashen na kan hanya, ka kori masu yawo da kayan hannu a kasuwanni a birnin tarayya Abuja, to kamar kana cewa talakawan Abuja gaba ɗaya su tashi daga cikin Abuja ne. Kamar kana cewa masu shiga Abuja su yi kasuwanci waɗanda wala Allah ma ba ma irin wannan kashe-kashen suke ba su daina zuwa, domin su ma za su iya buƙatar wani abu da za su siya a wajen waɗannan. To saboda haka wannan ya ishi talaka ya gane inda aka dosa a ƙasar nan. Waɗannan mutanen gaba ɗaya ba talaka ba ne a gaban su. Abin da ya rage shine idan zaɓe ya zo, ku zaɓi wannan kuka yana da tarihin kishin talaka wanda zai fitar da al'umma. Wannan gwamnati an kawo ta, an riga an yi kuskuren da aka yi. Mai hankali ya amfani da hankalinsa idan zaɓe ya zo. Duk yanda za mu yi, kuma in muka duba abin za mu ga akwai ɓangaranci. Wike yana nuna wa 'yan arewa ɓangaranci a birnin tarayya Abuja. An zo a arewacin Najeriya, an zo ana wa ɗan arewa irin wannan wulakancin, ya kuma idan birnin tarayya ya koma Lagos, ya kake gani? Saboda haka wannan ya isa mutanen mu su gane duk lokacin da zaɓe zo muke cewa su yi namu, ba wai san kai ne ko ɓangaranci ko ƙabilanci sa muke cewa ɗan arewa ba, a'a, sai dan mun san cewa lokacin da Buhari yake mulki yana ɗan arewa ma ya aka kaya. Sheikh Ahmad Mahmud Gumi ya sha faɗin wannan, yana ɗan arewan ma ya ɗan arewa ya kaya, balle kuma a ce nasu ne. Ta ba mu misalin cewa komai ya koma kudu, abin da ya rage mana a arewa shugabancin nan ne. Idan muka sake shugabanci ya koma hannun 'yan kudu, ta yadda wato ɗan kudu ya mulki aka yi murɗa-murɗa, ɗan kudu ya zama da cewa 'yan arewa su zama 'yan kallo, To shikenan, mun kaɗe har ganyen mu, mun kaɗe har ganyen mu, ba mu ba labarin mu. To gashi nan mun fara gani yanzu fa akwai damar ɗan arewa ya mulki yayi, kuma idan lissafin siyasa ya nuna cewa ɗan arewa ko ya fito ba zai ci ba, kamar da 'yan kudu muka sha gani an sha zuwa a yi zaɓe su faɗi, sai dai ɗan arewa ya mulki a jere a jere, saboda mun fi su yawa, mun fi su tasiri a siyasance. To kaga yanzu wannan gwamnati da abin da take yi da waɗannan abubuwa da ake, musamman da aka ɗauko da sunan wai musulmi musulmi, muna jin tsoron nan gaba kada ma ɗan musulmi fito daga arewa, ba mu da damar da mu ce musulmi ne a zaɓe shi, domin ga wani an kawo da sunan musuluncin ga abin da ya faru. Don haka dole ne mutane su gane cewa a shugabancin Najeriya ana saka kabilanci, sawa'un su suna yin kabilancin ko ba sa yi, ana saka kabilanci, kuma ta dalilin kabilanci ne ake ƙara jefa su a matsala. Shi kansa wannan harajin VAT, sabon harajin VAT ko canje-canjen haraji da za a kawo, duka manyan na arewa sun haɗa kan cewa wani yunkuri ne na ƙara jefa arewa a cikin matsala, yunkuri ne na sanya arewacin Najeriya riƙa biyan kudancin Najeriya haraji. Wannan shine hakikanin manufar Bola Ahmed Tinubu game da tsare-tsaren sa a sabon tsare-tsaren haraji. To saboda haka 'yan arewa, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Bari mu tafi kan wato wancan bidiyo na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda muka ce ai kamata ya gwamnati ta mai da hankali wajen kamar irin waɗancan. Yanzu mun ji labarin ana kame na su waɗancan masu mabarata da kuma aka zo aka fake da wannan ake kama masu ƙananan sana'o'i, ana so a share su daga Abuja. To mu ɗauko irin waɗannan tarurruka da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce ya ga rahoto ya zo musu cewa sun ga ana yi, amma ba su je sun kawo saboda san matan waye ba. Da yawa irin wannan zaka je ka kama, ta iya suna da alaƙa da wasu matan manya, kuma su zo su kwana a ciki. A Najeriya wannan shine Najeriya. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu saru wannan bidiyo sai mu auna da wancan kame da ake magana, me ake nufi da Najeriya.
Satin nan aka kawo min report cewa ana taron 'yan maɗugo, dandazon mata 'yan maɗugo suna taro a wani hotel. 'Yan surveillance suka yi mana report cewa an ba da umarni a je a kamo su. Na ce a'a, a dai je a fasa su, a tarwatsa su, amma ka a kama kowa. Saboda a matakin farko mu fara tsorata su, saboda ba mu san matan nan matan waye ba ma. Wata ta ce wa mijinta za ta unguwa, wata ta ce za ta biki, tunda ba su ce za su wannan taron ba. Wata ta ce za ta dubiya, wata ta ce za ta gaishe da iyayenta, wata ta ce za ta asibiti. Duk sun wa mazan su ƙarya. Wasu sun ce biki ake, sun taru. To idan ka je ka kamo su kai holansu, aure da yawa mutuwa zai, ko fitina da yawa barkewa za ta yi, rigingimu da yawa karuwa za su yi. Amma da aka samu wata a cikin group ɗin ta jefa cewa ga 'yan Hizba nan, wanda suke ciki suka kama guje-guje, wanda aka sauke su suka nemi abin hawa suka tsere, wanda ba su ƙaraso ba aka yi musu waya, ku tsere wallahi ga 'yan Hizba nan. Duk sai suka tarwatse. To yanzu wata ba za ta sake dawowa ba, wata za ta je ta yi ta addu'a da Allah ya sa asirinta bai tonu ba. To sai kaga wannan wani ya zama dalilin shiriwarta. Gogaggun kuma waɗanda wannan ɗin bai zame musu wa'azi ba, in suka sake sai kaga Allah ya sake ba mu dama, sai mu danƙe su, sai mu ce ai ku ne muka taɓa tarwatsa ku a guri guda, kun ga da yake ku buku, amma wata yanzu ba za ta sake zuwa ba. To ka cece ta, ka cece aurenta, ka cece ƴaƴanta, ka cece kaza. Shi yasa wani abin sai an sa hikima wajen rage barna da barna in suka haɗu. Saboda ko ka kore ta, wata bata ji wa'azin ba, ƙara ƙarfafa group ɗin ne, ƙara ƙarfafa barna ce, ƙara ƙarfafa fasadin ne. To shi yasa hakan da muke musu hikima, sai kaga wata daga cikin group ɗin masu ta ce mana ni ƴar group kaza ce, amma na tuba yanzu na daina, kuma ina cikin group ɗin zan dinga kawo muku information abin da ake yi. Sai kaga group ɗin ya zama tsirara a gaban mu, duk abin da ake a ciki duk ana sanar da mu. To mu kuma ta hanyar nan sai mu gayyato su mu zo mu zauna da su. Ke ce wannan? Inna lillahi wa inna, ke ce wannan? Inna. To yanzu mijinki za a kira, wayyo Allah, ta burgima, na tuba wallahi malam, ka rufa min asiri dan girman Allah, dan Allah a rufa min asiri, wallahi malam in na sake Allah ya tsine min albarka. Za ce to shikenan, sa mana hannu.
Sa mana hannu ba za ki sake ba, tashi ki tafi. Allah ya kiyaye gaba, mijinki ba zai sani ba. Amma in kika sake, kin ga dama gashi muna da hoton, muna da bayanin, muna da inda kika shiga, muna da komai. Kenan ga ta zauna a gida tana ta girki. Kai dai sai ka ga girki ya ƙaru, biyayya ta ƙaru, kwalliya ta ƙaru, ana ma wanka, ana sa ma turare, a sai bayanai na hannunmu. Wannan hikimar ai tafi abin nan. Saboda in ka ce barin kama ta, iya abin da za ka yi a matsayinka na ɗan Hizba, kama ta. Abin da za ka yi, ka kai ta kotu. To kaga ɗan sanda akwai na siyarwa, alƙali akwai na siyarwa, lauya akwai na siyarwa. Duk wahalar nan da ka sha, ƙara kai nasiha ka gyara da kai gaba. Da abu ya wuce hannunmu, to shikenan ba mu da tabbas akan me za a yi. Daga abu ya lalace, ya zama kasuwa. Akwai commercial police, akwai commercial alkali, akwai commercial lawyer. Sai ce aje din, mu mun sai da zabi. Wani ma case ɗin da muka samu, sai aka je kotu, aka yi court order, aka ce an cire hannun malam daga ciki, an cire hannun Hizba daga ciki, kada malam ya ƙara cewa ƙala akan wannan case ɗin, in ji alƙalin in ji court, a menene, higher court. Na ce to ba zan ƙara cewa komai ba sai an je gaban Allah. Shikenan, sha Allah. Ba an ce kan ce komai ba, to ba zan ce ba, insha Allah sai an je gaban Allah. Tunda dai ba a gama komai ba ko? Shikenan. To sai a nuna maka ƙarfin shari'a da ƙarfin doka. Da ka ce sai a ce ka karya doka, shafi na kaza, sakin layi na kaza, karan tsaye na kaza. Ya zo a ta wahalar da kai. To sai ka ce to na bawa Allah, ba shikenan ba.
Sai uwa masu kallo, Allah muku rahama, mun saurari waɗannan jawabai na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kuma abin ya kazanta ya munana. Ba shakka akwai darussa da yawa a cikin wannan takaitaccen bidiyo. Wajibi ne magidanta su riƙa kula da matansu lokacin da mace ta ce mata tafi unguwa. Yana da kyau miji ya tabbatar da ingancin inda za ta je tare da bibiyar ta, ya tabbatar da cewa ba ha'inta sa ta ba, saboda fitintunu da suka yawa a wannan lokacin. Allahumma illa sai dai idan kamar alkhairanta sun yi rinjayen da ba shi da wani kokonto a kanta, amma da yawa wasu matan dama suka nuna alamunsu, domin irin waɗannan matan ba sa rabuwa da wasu 'yan ɓoye-ɓoye da miji zai gane cewa ba su da gaskiya. Saboda haka wajibi ne magidanta su sanya tsaro ga matansu tare da yin addu'o'i game da sanin wa ma za ka aura tun farko. Domin duk wanda ya je auro 'yan lesbian, to fa ba za ta daina ba, ko da ta daina tana da ƙawaye. Shi matsalar kwartuwar lesbian tana da wahalar sha'ani, kamar da kwartar luwaɗi yake da wahalar sha'ani. Abin da nake nufi da wannan shine, idan namiji da namiji suka zo suka keɓance, ba wanda zai ce matsala ne. Idan mace da mace suka shiga gida suka rufu, ba wanda zai ce matsala ne, ba wanda zai kawo wani abu. To shi yasa mutum yana murna ya bar matarsa a gida da kawarta, ba wata damuwa, ashe kwartuwa ya ajiye. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalmar tana da tsauri, amma na faɗe ta don mutane su ji kaikayi a ransu, su riƙa sa ido a daina barin abubuwa suna tafiya sakaka. Amma game da misalin da muka ba da da wannan bidiyo cewa ba ma a ji labari da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗa, wanda kamata a ce wasu hukumomi irin su hukumar 'yan sanda sun je sun yi samami a wancan guri da ake zargin cewa biki ne na 'yan maɗigo ko taro ne na 'yan maɗigo, wanda wasu su abin takaici suna da aure. Amma shiru kake ji, amma da gashi ya shahara ana kama mutanenmu suna sana'a. Wannan wace irin ƙasa ce? Wace irin ƙasa ce wannan? Kuma wannan taron, wannan fa taro da aka ce wato su Sheikh Daura suke maganar an yi shi ba fa sau ɗaya ba sau biyu ba, irin waɗannan tarurrukan suna iya faruwa a sassa daban-daban na Najeriya. Ana iya yi aƙalla ba in ba taron 'yan wato luwaɗi ba ne ko ba taron 'yan maɗigo ba ne, akwai tarurruka da yawa da sun saɓawa ɗabi'ar mutane, sun saɓawa hankali, ana iya yin su a wanye lafiya. Ku duba yadda gidajen giya suke da lasisi, gidajen karuwai suke da lasisi. Yanzu akwai guraren da hukuma bata sata je ta kame ba, gidajen karuwai ne. Haramtacciyar sana'a mafi muni da ta samu ɗaurin gindi a Najeriya shine karuwanci. A cikin Abuja akwai wanda sana'ar su karuwanci ne, akwai gidajen da gidajen giya ne, gidajen karuwai ne. Ba mu ji gwamnan ministan Abuja Wike ya fara yaƙi da gina gidajen karuwai da gidajen giya a Abuja ba da kewaye. Ba mu je yaƙi da wannan ba. Kamata ya yaƙi da wannan da manya-manyan hotels da ake zuwa ana kai mata ana lalata da su. Akalla ko da a ce Wike bai hana ainihin wato ko karuwanci gaba ɗaya ba, ai kamata a ce ya yaƙi mata masu bayyana tsiraici. Misali, a yadda kuka ga waɗannan karuwan tsirara-tsirara, haka fa Abuja take cike da karuwai tsirara. Shin akwai abin da yake munanta birni sama da masu bayyana tsiraici? Tsiraici da ake yaɗawa a cikin birnin tarayya Abuja wanda yake janyo tsinuwa da fushin Allah subhanahu wataala bai dame su ba. Babu inda tsiraici ya taɓa zama tsafta ko ya zama kwalliya, ƙazanta ce kuma daƙiƙanci ne. Bai damu ya yaƙi wato bayyana tsiraici a cikin birnin tarayya Abuja ba. Abin da ya damu shine masu ƙananan sana'o'i. Irin wannan da kuka gani da wheelbarrow a gabansa.
Wanda yake talla domin samun abin da zai rufa kansa asiri. Wataƙila kuɗin da zai samu koma a bisa zato mafi rinjaye, duk mafi yawan masu irin wannan sana'ar za su samu abin da za su ci su ciyar da iyalansu ne. Suna neman halal ɗinsu don su ba matan aure, yayin da su kuma waɗannan sun fito titi ne domin su karɓe kuɗaɗen mutane a saɓawa Allah, su yi zina a ba su kuɗi. Ɓarawo da ɗan fashi kowa zai iya zuwa ya je ya aikata ta'addanci ya samu kuɗi don ya zo ya kawo musu su waɗancan. To shi wannan mai nema iyalinsa, wanda yake neman halal ake so a hana shi, aka fake da yaƙi da mabarata, amma su kuma waɗannan an ƙyale su an sa musu ido. Shin wannan hankali ne? To saboda haka daga nan za ka gane cewa Allah ya jarraba 'yan Najeriya, jahilansu su suke mulkar su. Duk lokacin da aka ce a shararan cikin ku sun shugabannin ku, kun shiga uku. Da haka muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya gyara mana Najeriya, ya kawo mana zababbun mu su zo su riƙa mulkan mu. Ya Allah, ka daina jarraban mu da mafi sharrin cikin mu su zama su ne shugabannin mu. Ya Allah, ka daina jarraba mu da mazinatan mu da mashaya giyan mu da 'yan luwaɗi da 'yan kaza su zama su za su jagorance mu. Ya Allah, ka taimake mu waɗanda za su jagorance mu tsaftatan mutane ne masu tsarki. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.